Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce san bai kamata farashin litar mai ta wuce ₦70 ba a Najeriya. Jam'iyyar na martani ne a daidai lokacin da ake raɗe raɗin ana sai da litar mai ₦212 a wasu sassan ƙasar nan. PDP ta yi kira ga gwamnatin APC da ta shawo kan lamarin don ceto ƙasar daga matsin da aka shiga. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.
Kanti na mata Hindu Business adon zamani, kaya na mata akwai su kala-kala mun gani. Kanti na mata Hindu Business adon zamani, kaya na mata akwai su kala-kala kun gani. Suna da shadda da boyel, sai ku zo ku gani, a tamfa ma in kuna so ga ta 'yar zamani, sannan da leshi na girma wanda za ku ci gari, mata ku taso a Hindu Business za mu je. Kanti na mata Hindu Business adon zamani, kaya na mata akwai su kala-kala kun gani.